Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahdi Ado Ibrahim. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha mai albarka. Sannan wannan shiri na mai albarka daga shafin Mahdi Tech. Na zo ne na yi magana akan wasu mutane waɗanda suka fara shirye-shiryen damfara a cikin online. Duba da a baya mutane sun san kan cewa yankinmu na nan arewa ba mu da irin mutane waɗanda suke harkokin online da yawa, ballantana har mu samu waɗanda za su fara cin amana. So da tafiya ta yi tafiya, yanzu sai ya zamana sana'ar ta koma wasu sun ɗauki wannan maganar cuta a matsayin sana'a. Mutum ne zai zo online a yadda da kai, kawai lokaci ɗaya sai ya cuce ka. So shawara ga mutanen da suke yin wannan ɗabi'un shine, idan ka sake ka lalata kanka a harkar online, aka gano kan cewa kai macuci ne, so kafin ka wanke kanka kai tsaye a daina a dawo ana mu'amala da kai, abu ne mai wahala. Saboda na ga mutane kamar yanzu misali da harkar crypto nan ta zo, wasu za su sayar da abu kaza, wani zai sayar da abu kaza, da an tura wa wani wai sai ka ga yayi blocking mutum, yayi waye, abubuwa dai daban-daban. So suna nan mutane sun shigo online ɗin nan, ba komai ne a ransu ba illa damfara. So idan ka ci gaba da yin damfara, ka san da kan cewa mu idan muka gani dole za mu sa hotonka mu gaya wa mutane kan cewa wannan ɗan damfara ne, kuma daga nan ka riga ka cuci kanka. So amma idan ka bi a hankali, ka yi haƙuri, harkokin online ɗin nan da kuke gani gaba ɗayansu, yanda ka san kasuwar zahiri haka online ɗin nan ake. Duk mutumin da ya zo ka yarda da shi, ya zo ya cuce ka daga baya, to ya riga ya yanke wannan alaƙar kasuwancin. So suna nan da yawa mutane yanzu sun zama wa'annan macuta, suna ta cutar mutane. Wasu ma za a saka hoton nasa amma suna ganin kamar ba wani abu ba ne su dai, tunda sun riga sun yi cuta, ta riga ta kai musu. So idan mutum ya ci gaba da yin wannan abun, na farko dama a gurin Allah ma baka tsira ba, na biyu kuma dama ka lalata kasuwancinka, ba mai yarda da kai. So mutane ku hankalta da Allah, duk wanda ma yake da niyyar fara wannan cuta, da Allah kar ya ci gaba da yi. Saboda idan ka bi a hankali, duk abin da kake so zaka samu a harkar online, amma daga lokacin da ka fara saka cuta, to shikenan ka lalata kanka. Yanzu kamar mu idan ka ɗauka, muna yin harkokin logins ɗin nan da sauransu. Idan da a ce mun sa cuta a wajen yin wannan abun, to da har yanzu misali ma bamu kawo inda muke ba. Saboda me? Bana ji akwai wani mutum yanzu da zaka ɗauka misali a arewacin Najeriya wanda yake sayar da logins kamar yadda nake siyarwa. So amma me, idan da a ce mun sa cuta za mu samu kuɗin, ba wai ba za mu samu ba. To amma me, akwai lokacin da zai zo idan muka lalace abubuwan muka ci gaba da yi, na farko dama za mu lalace, sannan kuma ba za mu kawo ma inda muke yanzu ba. Saboda me? Mutane da dama sun yarda da mu. Da yawan wasu ma da muke mu'amala da su ba mu taɓa ganin su ba. Wani za ka kai shekara 9 da shi bai taɓa ganin ka ba, amma daga zarar ka kawo mai abu zai tura maka kuɗi ma tun kafin ka tura masa wannan kayan da zaka siyar. So mutane ya kamata ku kula, ku kula sosai, sannan kuma ku dinga kula da irin mutanen da kuke mu'amala da su a online. Saboda me? Hanya na farko da mutanen nan suke bi shine, idan a ce yau abinka zai kai ₦100, sai su taya ma shi ₦150, wanda kai ka san kan cewa wannan farashin sun baka ne saboda me? Ka yadda da su, sannan daga baya su cuce ka. To wani lokacin son banza ma yana kawo ana cutar mutane. Amma me, idan kuka san za ku yi abin da ya danganci online, ku samo trusted mutum wanda ya san kun san kan cewa ba zai cuce ku ba, sannan kuma duk lokacin da kuka tambaye shi farashin abu kaza zai gaya muku gaskiya. To wayannan su ne mutanen da za ku dinga mu'amala da su. Amma daga zarar ka shiga group ka yi magana ka ce kana son abu kaza, kawai sai ga mutane suna ta biyo ka ta inbox suna ma magana, za su siyi abu kaza, za su siyi abu kaza, sai su ce ma bari ka turo musu logins ma kafin ma su baka kuɗi ko wani abu. To da ka yarda da su, kawai da sun yi making changes, shikenan an cuce ka. Da Allah mutane ku kula, mutane sun yi yawa 'yan damfara a internet. Sannan kuma muna gaya muku kamar yadda na faɗa ɗazu, na ce a gurin Allah ma baka tsira ba, sannan a ko ina ma ba za ka tsira ba. Ka lalata harkar ka, sannan kuma ba za ma a dinga yin komai da kai ba. To ina roƙon alfarma ga duk wanda ya ga wannan bidiyo nawa, da Allah ya min sharing. So akwai matasa waɗanda yanzu ba su ma fara yin cutar ba, suna ta niyyar yi, saboda me? Sun ga yanzu abubuwan online sun shigo, mutane kowa yana iya yin abu, kana gidanka za ka yi kasuwanci da sauransu. To wasu sun saka harkar wannan cuta a ransu. Da Allah yana roƙo duk wanda ya ga wannan bidiyon nawa ya min sharing, sannan kuma kai following ɗina, guraren da muka yi kuskure kuma gafarce mu. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan shafin nawa, ina roƙon alfarma da ka danna mun subscribe ko kai following ɗina, yanda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki.